Da yake bayyana matsayinsa dangane da yadda shugaba Muhammad Bazoum ya tafiyar da al'amura a tsawon watanni 12 na farkon wa'adin mulkinsa, Alhaji Dudu Rahama, jigo a jam'iyyar RDR Canji ta tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman, bugo da ƙari ɗan takara a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa, ya ce su 'yan hamayya ba su ga wani sauyin da aka samu ba.
Dama ja ne ya faɗo ja ɗauka, tarayya ce take mulkin mu kamar wanda ƙazantaccen mulki, mulkin da ba mulki ba ne wanda talaka ya saba gani, mulkin da ya kai mu ga talauci, muka yi fatara, mulkin da ya kai mu yau 'yan yaran ba sa zuwa makaranta, ba mu da kwanciyar hankali. Wannan shine mulkin tarayya, abin da ya kai mu haka nan kenan. Don haka kenan ba abin da Bazoum zai iya yi, babu. Ya ce mana zai sa makaranta ta tafi, ba a yi komai ba. Ya ce za mu samu kwanciyar hankali, duk safe ana kashe mana mutane. Ya ce za a samu hanyoyi masu kyau, ba a yi ba.
A ɓangaren yaƙi da cin hanci ma, Dudu Rahama ya ce ana nan gidan jiya, domin har zuwa yau babu wani hoɓɓasa na zahiri da aka yi a wannan fanni.
Inda aka yi watsi da talaka, aka saci dukiyar talaka, aka yi wandaka da dukiyar talaka, aka karewa shari'a, aka yin gaskiya, ake girmama zalunci balmuke a girmama adalci. A wannan mulkin na shekaru 11 babu inda ɗan Nijar ji daɗi, babu shi. An samu ci gaba na rashin iya mulki, an samu ci gaba na murɗewa shari'a wuya, an samu ci gaba na take dokoki.
A makonnin farkon ɗarewarsa kujerar shugabancin ƙasa, Muhammad Bazoum ya gana da shugabannin ƙungiyoyi da na rukunonin al'umma daban-daban in banda 'yan adawa. Dalili kenan a hirarmu da shi a albarkacin cika shekara guda da samun wannan matsayi, muka tambaye shi me yasa bai gana da shugabannin jam'iyyun hamayya ba.
Kaga na farko su ca suke ni ba zababben shugaban ƙasa ba ne. To in na ta yi na shawara da su in ce musu yanzu shi kenan zani murabus don su su hau mulki, kagan kenan abun bai da ma'ana. In ko za su mini tambayoyin da ba ni da maganin su, ai babu amfani mu kan shuna. Amma randa na gan halama akwai damar mu gana, kuma wannan ganawan tamu ta yi tasiri, insha Allahu za mu yi shi. Kagan ba mu dami kowa ba don shi na dan adawa. Kana jin irin kalmomin da waɗansu cikinsu suke yi, sun san da za su more da irin wannan yanayi na kowa ya faɗi albarkacin bakin shi.
A yanzu haka jam'iyyun da suka goyi bayan takarar Muhammad Usman a fafatawarsa da Muhammad Bazoum na PNDS Tarayya na jiran zuwa ranar 31 ga watan Mayun gobe, inda ake sa ran kotun ECOWAS za ta bayyana hukunci bayan da Muhammad Usman ya shigar da kara yana mai kalubalantar sakamakon da ya ayyana shi a matsayin wanda ya sha kaye a zaɓen na ranar 21 ga watan Fabrairun 2021.